In ba zai ba kawai bari in fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا خمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu daman halarto wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Juma'a da ake masa laƙabi da na Santa a unguwar Rikos a cikin ƙaramar hukumar Jos Arewa, jihar Filato a ƙasar Najeriya. Wannan masallaci mallakan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da marigayi Fadilatu Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta malam kurakuransa da malaminsa na tauhidi Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu. Jagororinmu tun da kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da majalisar gudanarwa da agaji tun da ƙasa zuwa rassa, Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Yau 13 ga watan Musulunci, haka ne ko? Watan 8, hijiran fayan halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta da shekara 1445 da 46. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta da shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan biyu ko miladiyan aihuwan Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam ta da shekara 2025. To mun saba duk ranar Larabawar haka mukan yi karatu ne littattafai guda biyu. Akwai Almiskul Azfari na Imamu Shankiti, wanda littafin fiqihu ne. Akwai na biyu Nasihatu Ahli Zaman na Shehu Uthmanu bin Fodiyo, wanda muke yin sa duk ranar Laraba. To yau Allah shine zamani, yanda ya jiyo haka ake binta. Mai mukama yana cewa durma addahari haisu ma darar daharu, juya da zamani, inda ya juya sai ka bi shi, domin Allah shine zamani.
Idan zamani ya yi gabar kai yamma, to an baka. Wannan addini, addinin Musulunci, addinin Allah ne. Allah ya ɗau alƙawarin zai tsare shi, ko da kafirai sun ƙi, ko da mushrikai sun ƙi, ko da munafukai sun ƙi, ko da fasikai sun ƙi, Allah ya ɗau alƙawari zai tsare shi. Allah kuma shi ya san ta inda yake tsare shi. Amma gwargwadon yadda ka zo da fajirci, gwargwadon yan kuma yadda zai kawo wani ya shafe wannan matsalar da ka zo da ita. Shi rikici tsakanin gaskiya da ƙarya tun farkon duniya ake sa, ko ba za a bari ba har ƙarshen duniya. Malaman tarihi suna cewa kowane annabi, kowane fir'auna da nashi Annabi Musa. Duk lokacin da mutum ya zo da wani barna, to Allah yana kawo wani da zai ruguje shi. Ina fata an gane. To alamomin tashin alkiyama yana zuwa da rikita-rikita kala-kala. Kuma su mutane amana ne. Malamai suna ma Imamu Malik kirari, ana kiransa hujjatullah fi ardillahi, hujjan Allah a cikin ƙasan Allah, saboda yadda Allah ya bashi ilimi, kuma a lokacin ya taso da miyagun mutane masu nema su ɓata addini. Duk da suka kawo duk barna, sai Allah ka Imam Malik ya goge shi. Haka za a yi ta fama. To ballantana yanzu alamomin tashin alkiyama. Kuma shi musulunci, Hassanul Basri yana cewa al-islamu la yakhafu ada'ahu bal innama yakhafu abana. Shi musulunci bai tsoron makiyinsa. Duk inda America ta kai da ƙarfi a duniya da ake gani yau tana da ƙarfi, ko Rasha, ko Faransa, ko Ingila, ko China, kowace ƙasa a duniya da ake ganin ƙasa ce take da ƙarfi a zahiri ta Yahudu, to bai sai ta yi wa musulunci illa ba, bai ta isa ba. Innama ya khafu abana. In kaga an yi wa musulunci illa, to akwai ɗan cikinsa. Musulunci bai tsoron maƙiyinsa, amma kuma yana tsoron ɗansa. Bahaushe ya kirari ya ce da ɗan gari akan ci gari. Ina ga akwai ɗaya daga cikin janarori na Najeriya, mutumin Katsina, mutumin Tsiga, ana masa laƙabi da Tsiga, ya riƙe hukuman NYSC ta ƙasa, janar ne. Ina karantawa yau a labarai abinda su security suka samo cewa cikin sace shi da aka yi akwai informa wanda yake jikinsa sosai, da shi aka haɗa baki aka sace shi, janar na soja. To haka ake ma addini. Kaga an cutar da kai, to akwai wanda ya san ka, kai kadai. Haka al'umma, haka daula, haka kowa, to haka addini. Bai tsoron makiyinsa, amma ɗansa da shi ake haɗawa a cutar da shi. To kuma in ɗan ya zo da ɓarna, waye ɗan? Shi ne wanda yake cikinsa yake da'awan shi musulmi ne, amma kuma yana da wata nufa tasu ta musamman wanda ya sa a ransa. To in ya zo da ɓarna aka yi shiru, to an yarda da ɓarnan, wani wawa zai ɗauki abin ya yi aiki da shi. Saboda haka mutane suke ga cewa kar ku kula su. A'a, ba kar a kula su ba ne. In mutum ya zo da ɓarna, to ku goge ɓarnan. Abin da yake faruwa a 'yan satuttukan nan a Najeriya wanda ya kaɗa hankalin 'yan Najeriya, in ka duba abin da ake nufi wai sadarwa, kafafen sadarwa gaba ɗaya, in ka duba za a ga wannan labari ake yi, shine har ta ja waɗannan abubuwa. Me abun? Shine wasu miyagun malamai ne suka haɗu, jagororinsu akwai 'yan bidi'a wanda an san su, su dama 'yan bidi'a ne, kominsu bidi'a suke yi. Wasu ma a cikinsu suna ikirarin akwai abin da ya fi Alƙur'ani, akwai su.
Wasu a cikinsu suna ikirarin buga ganga an ba mu wani ne wanda shi ma ya fi annabi su a wajensu. To matsalar sai aka samu kuma masu ikirarin sunna a baka bai shiga zuci ba, sai suka yi maja da su. Saboda mai harka ce ta kuɗi. Shi kuma kamar da muka faɗa kwanaki, ba kowane ɗan adam kake matarko da kuɗi ya sha ba. To wannan ita ce matsalar. Da malaman bidi'a nan da aka san su 'yan bidi'a ne suka zo suka ɗauko wannan abu, wallahi hankalin Najeriya ba zai tashi ba. Dan an san 'yan bidi'a ne. Mutane da suke ɗauko ganga su je coci su yi hayan ganga su ɗauko su kwana suna rawa, kaga duk bai damun mutane. Akwai masu buga ganga, akwai masu mandiri, akwai masu cewa akwai abin da ya fi alkur'ani duk. To amma suka haɗu da wasu wanda suke ikirarin sunna, suke nuna cewa ai abin yana da kyau, wanda har yanzu babu a cikinsu wanda ya kawo hujja kwakwara, sai dai soki burutsu da ruɗu da shirme da yarfe da rashin kunya da labari da a kawo Hausa a yi ratatatata kawai. Har yanzu babu hujja ko ɗaya. Malamai da yawa sun fito sun yi ta maganganu akan waɗannan miyagun malamai, musamman wasu su biyu, shi mai Family Rice da kuma sakatarensa, mai Iyali Rice da sakatarensa, wanda su suna ikirarin sunna. In da'awar da suke yi na sunna, wanda ƙungiyar da suke da'awa tamu ce ta Izala, wadda su ba su san wahalar kafa Izala ba, sun dai sun samu ne a sama suka shiga, kuma suna amfani da sunan Izala. To wanda suke tafiya da su a ɓangaren su ma, in ka raba mutanen su kashi 100 da malaman su da mabiyan su, in ka raba su kashi 100, 80 ba sa tare da su akan wannan abu. Duk wani malami mai da'awar sunna a Najeriya kashi 100, 90 kuma don suke tare da su, bai goyi bayan su akan wannan abu ba. Bai goyi bayan su ba. Mu nan ba abin da mu nuna ba, mun riga mun ɗauko sai muka ɗaga littafi. Wannan abin da suka yi sai da muka ɗaga littafi a nan, kuma duk duniya an gani. Ko babu wanda ya isa ya ƙaryata a cikinsu, babu shi. Dan ba ƙarya ba ce. To, malamai sun yi ta maganganu a kansu. Akwai wani malami ana kiran shi Malam Mai Kwano, akwai wani malami Azzamfari, akwai wani malami Hotoro. Duk waɗannan sun yi maganganu a kansu da sauran manyan malamai a Najeriya, sun nuna abin da suka yi ba daidai ba ne, amma bai dame su ba. To shi sakataren mai Iyali Rayis wanda ya faɗa, ya fito ya ta maganganu, suna ganin wai a ƙyale shi. A ba hujja ba ne a ƙyale shi, ba dama a ƙyale shi. Ai fasiki in ya zo da fasikancinsa ba a ƙyale shi, dole a nuna menene fasikanci. Ƙarya. An tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mai imani zai iya yin zina? Yace zai yiwu. Mai imani zai iya shan giya? Yace zai yiwu. Mai imani zai iya ƙarya? Yace a'a. Yace manzo Allah ya ce a'a. Malaman fuqaha suka ce abin da yasa manzo Allah ya faɗi haka, duk wayannan din ba su na kyau, miyagun ayyuka ne, kaba'irai ne. Saboda in ka sha giya kai kaɗai illa zai koma kanka, in ka yi zina kai kaɗai illa zai koma kanka, amma in kai ƙarya aƙalla sai ya shafi mutum dubu so dubu, don wani sai ya faɗa, zai tana so ita tafiya. Me ƙarya? Mutumin da ya fito tintini shi baya jin kunyan ƙarya a rayuwarsa, haka yake, ba jin kunyan ƙarya. Duk wanda yake tun da zaka ji ya zo ya ce wai wata ta tafi ɗakin Ka'aba, ta je aikin hajji ko umara, ta je ta Bata ga Ka'aba ba. Ta ce jama'a wai wai bata ga Ka'aba ba. Duk wannan a labarai da wa'azinsa yakan yi irin wannan abubuwan da dan a tattaro mutane a yi abin dariya. To abin har ta kai a yanzu kuma ya fito satin da yake cewa a sati ko abin nan a shekara an yi lancin so bakwai. Haka ne ko? Abuja. Kaga wannan zunzurutun ƙarya ce. Launching ɗin da muke yi a shekara sau ɗaya ne na education. Tun tale-tale har yanzu haka ake. Tun Sheikh Ismail yana da rai a Jos ake yi sau ɗaya. Me yasa aka ɗauke a Jos? Saboda rikita-rikitan Jos. Lokacin da Jos ta hargitse da faɗa. To wannan lancin ɗin duk yankunan Afirka ba Najeriya ba, ba inda ba sa zuwa. To ba za ka ɗauko baƙo kuma ka kawo shi gun maƙiyinsa ba. Sai an taɓa yi a Bauchi, shine daga Bauchi aka ɗauka aka kai headquarter Najeriya, a nan ake a yanzu a shekara sau ɗaya. Mutumin da ya zo ya ce ake so bakwai, ba maƙaryaci ba ne wannan? Kaga ya zama fasiki. Ɗaya. Na biyu, maganar lancin da ake cewa ƙungiyar Izala ana lancin, me ake yi da kuɗin lancin ɗin? To, da shi sakataren mai family rice yana da tunani, ai da bai soki lancin ba. Domin shi kansa lancin ne. Me lancin? Yayan ƙungiyar Izala ce, Malja'us Sunna ta Gombe da Asas ta ƙungiya ta Gombe, a nan ya gama firamarinsa. Da lancin aka yi aka gina wannan makaranta har aka yaye shi. Kuma duk duniya, duk duniya inda ana fin farfeso in ya zama wannan takardar ita ce. Ni ina aiki a ma'aikatan ilimi ta jihar Filato. Ko kwanan nan ba a daɗe ba, wasu manyan SS suka zo da jifa-jifai, ka zo aka ɗibe mu aka runtuma aka je wani makaranta, aka ce ana neman takardar wani ya ce ya yi primary school a nan. Wani matsayi aka bashi, babban matsayi a Najeriya. Sai aka ce abinda ake nema ba ruwansu da takardansa na secondary da na NCE diploma, digiri na ɗaya, na biyu, na uku, har ma farfeso ba ruwa. Suka ce a'a, primary ɗinsa suke so. Yawa. Suka zo aka ɗauko malam tun wajen 1970 da wani abu. An gama yaƙin Inyamurai ba a daɗe bai gama firamare. Aka ɗauko sai ga sunansa. Suka ɗauko suka gani, suka a rubuta abin da za su yi, suka ɗauko abu suka ɗaɗɗauka suka tafa musu. To kai ɗin lancin ne kanka, kai kanka. Wani yana goyon baya yana cewa wai ana ta lancin, wai annabi ya yi lancin ne? Kaga bai sani ba. Jahilci mugun ciwo. Da mutum ya karanta Kulasatun Nurul Yaqin na biyu, ya tafi shi Nurul Yaqin din, ai da bai soki lancin ba. Wanda muna karantar da ɗaliban mu gashi nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in za a fita yaƙi lancin ake, hatta mata in ba su da kuɗi suna ɗauko murzanin su da igiya da menene sarƙan su kawo su ce ga sun bayar fi sabilillah. Mutum je ya duba nan. Kulasa ta biyu ka je ka duba gani yadda manzo Allah yake yi da Nurul Yaqin, ka ga yadda ake yi. Lancin ne ake yi. Lancin sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da aikin lancin yau da ƙungiyar kake so ka soka, to ya kamata a gaya wa duniya. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna asasa marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta malai kai haske kabarinsa, wanda kalifansa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake jagoranta. Kafuwa ne daga Allah. Allah shi ke daga wanda yake so. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Haka ne? Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukuriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Doka ce ta Allah. Nahnu qasamna, Allah ce mu muke raba. Me sanadin saukan wannan aya? Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito a Makka ya ce shi annabi ne, ya zama annabi, sai Quraisha suka yi, su Abu Jahal suka taru, su Nadaru bin Haris, su Uqbatu bin Abi Mu'ayt, manyan kafurai, su Walidu bin Mugira. To shi Walidu bin Mugira yana da ƙarfi, mutum ne mai kuɗi mai ƴaƴa, shi ya fara ƙirƙiro wuta, wannan haske sa ɗakin Ka'aba. Shi ya fara ƙirƙiro lemun zaƙi, wannan kunun zaƙi. In alhazai suna aikin hajji, akwai wani itace da yake zuwa isaro, in ya saro itacen ya busa da shi ya daka, sai ya sa ya zama kunun zaƙi. In sun kewaye ɗakin Ka'aba zafi ya dami sai zo su sha. Shi ya fara wannan. Ana cikin haka sai manzo Allah, Laraba suna kira shi da Alwahidu, sunan kenan Alwahidu. Ana cikin wannan aiki sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce shine annabi, Allah ya aiko shi. Suka ce ina talaka ba kauye. Kaga da kace ma malam ba kauye, ka gaji kakanka. Wa ka gada? Shine Nadaru bin Haris, Uqbatu bin Abi Mu'ayt. Duk abin da za ka fito ka yi shigan burtu ka yi, in aka leka musulunci sai fito maka da ansarsa. Kalman ɗan ƙauye ne ba kai ka fara ba. Abdullahi bin Salulu shi ma ya faɗa. Ka gaje su ne. Kuma zagin ƙauye da kai in aka bi fa, to in na ɗaya bai zo ɗan ƙauye ba, na biyu zai zo ɗan ƙauye. Ko ba haka ba ne? Saboda haka Allah ya ce nahnu qasamna, mu muke rabawa bainahum a tsakanin su ma'ishatan rayuwarsu fil hayati dunya, wannan rayuwar duniya. Wa rafa'na, muna ɗaukaka ba'dahum sashin su fawqa ba'din saman sashi. Allah shi ke daga ɗan adam. Ba malam ne ya maganganun nan ba ya ce wannan abun ba kyau. Tunda suka yi ai ba su yi muhadara ba. Malam yana umara, da suka dawo ma ba su yi ba. Har ya zo sai ran da ya buɗe baki ya magana, to suka samu baki magana. Don me? Shi suke jin haushi. Sun san shi ne in yi magana ya fi tasiri da ikon Allah. Wannan kuma ɗauka ce daga Allah. Aikin Allah ne in ya ce wane ba yadda za ka yi. Duk ihun da suke ta yi kaza su buga nan su yi kaza, da shi sakataren mai rayis da su su buga nan su yi ta ihu. Sai ga Saudiya ta aiko azumin bara cikin azumi, ta ce za a yi taro na musulman duniya, ta aiko mishi jakada. Ta ce suna so ya je, ya ce yana so ya je da mutum biyu, suka ce zo. Take aka musu biza aka kai shi aka dawo da su. Allah shi ke ɗaga wanda yake so. Yattakhidha ba'dhum ba'dan sukuriya. Don sashi su riki sashi leburori. Allah bai haɗa mutane duk su zama ɗaya gaba ɗaya. To saboda haka wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna asa mariga Sheikh Ismail Idris ƙarƙashin jagorantar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a yanzu mu ba wanda ya isa ya irga ba kai tsaye, duk da malam ya faɗa. Malja'us sunna, malja'us sunna da izala take da su suna da yawa. Asas da take da shi yana da yawa. Higher Islamic Studies da take da su yana da yawa. Secondary school wanda ake karanta turanci, high Islamic larabci da turanci, secondary school kuma turanci da larabci, turancin ya fi ƙarfi, yana da yawa. College of Education inda ake karanta NCE yana da yawa. Diploma inda ake karanta diploma yana da yawa. Duk hasadan ka kaje ka ga yanzu university da ake yi na shi hanyar Bauchin, ka je ka ga, kuma ka je wanda ake so a yi shi yanzu a ci gaba. Don me? Temporary da ake don su ma'aikatan ilimi sun ce suna so a fara da wuri, shine aka dawo nan. In baka san sirri ba, shine aka ce to bari a fara nan temporary, ka je ga kuɗin da ake zubawa. Ai malja'us sunna, asas, higher Islamic, secondary, College of Education yana nuna maka ai lancin na tafiya, kuma kai din malancin ne. To mutum ne kawai in Wani lokaci mutum ya sha ƙwaya to ba ta gaya masa gaskiya. Kana ganin idonsa yana ihu kamar zai tada tebur. Ka san ƙwaya ce ta narke, Allah ka tsare mu. Saboda haka kaji inda kuɗin lancin yake tafiya. Zaka ce ya cinye kuɗi, duk kuɗin da ya cinye na lancin ɗin bai yi jiki ba. Kaga jahilci na uku. Ka duba littafin Nihayatul Alam ko Ahdasun Nihaya ko duk wani littafi wanda ya magana akan tashin alkiyama, as-Sughra wal Kubra, tashin alkiyama karama da babba, hadisi sahihi. Daga cikin alamomin tashin alkiyama za a yi mutane ɗibga-ɗibga masu manyan ciki irinka. In ba haka ba ka samu 'yan riga ƙarama ka sa ka gani yadda cikinka zai fito. Haka hadisin ya ce, ya ce mutane masu kaurin ciki masu manyan jiki, ya ce daga cikin alamomin tashin alkiyama akwai wannan. Kaga kai kana daga ciki. Ka kai kana daga ciki kenan. Wanda aka ce ai malam ya cinye kuɗi gashi ko jiki baya yi, kaga jahilci. Da kana karatu ba za ka faɗi haka ba. Ai musulunci ya fi son irin wannan sifar. Tun da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakinsa mai tsarki, ya ce da ƙarshen alkiyama za a yi mutane duk masu ƙaton jiki masu manyan ciki. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam daga cikin alamomin tashin alkiyama. To kai ka zo kana sukan wannan abun, kaga kun yi saɓani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gabar kai kudu. To ka tuba, hanyar tuba, ƙofar tuba a buɗe take. Saboda ka ji inda kuɗin lancin ɗin yake tafiya, kai kuma kawo naka makarantun mu gani. Nawa ne naka? Ina ajin da kake zuwa kake karantarwa? In malam ya fito da gidansa yana zaune zai zo yan diploma ya musu lacca. Har yanzu karatun limamai da alƙalan nan ga su nan, ga mataimakin shugaban malamai na jihar Ondo ya san malam yana da madda, iya da tauhidi, shi ya rubuta littafin ma da hannunsa yake kuma karantarwa. To yau ma shikenan, ya ce yau ma suka yi jarabawansa na littafin. Yana zuwa aji ya zauna. Ya zo ya karantar. Mu nan ya karantar da mu muwaɗɗa, ya karantar da mu balaga. Kai ina ne ajinka da kake shiga kake karantarwa? Ka san ajinsa? Babu. Abuja. Gun maula, gun lashe-lashe, shine ajinsa. Saboda haka gun lashe-lashe Abuja shine ajinsa. Ina gaya maka wannan, ina tunatar da kai ne, baka da majalisi. Daga cikin littattafan nan yau ka zo ka ce yau ga tafsiri kana yi, babu. Tafsirin azumi da ake yi, Allah ya baka baki, gaskiya ne, kuma ya baka sanin wani sashi na Alkur'ani. Saboda haka in aka kawo aya in ka fasara sai ka wuce, amma abin da ake son ayan buɗe ka bi tafsirin mana ka karanta abin da magabata suka ce, ba zai iya ba. Ina tabbatar maka ba zai iya ba. Bai da majalisi inda yake yin tafsiri ya bi shi haka, bai da shi, wallahi bai da shi. Haka ake samun malami a ina? Bai da majalisin da ce yau gashin da yake katar da hadisi, ya fara daga arba'una hadisi. Ni la fakhara, na karanta arba'una hadisi har ƙarshe, na yi shi na gama, na karanta Ishmawi har ƙarshe. Ba wai na aji zaure ba fa wanda ake ɗaukan ilimi, a'a, a masallaci. Don me nake so na faɗi haka? Akwai ansan da nake so na baka. Na karanta Iziya, yana nan. Kai ina naka? Watan kullum in mutum ya rikice bai gane addini. Da ya zo ya ce ka zo kana cewa ka noma buhu 400 da kaza, ina wane yake alaji? Sai aka kira wani abu, ka duba rudu. Ya ce buhu nawa kai? Ya ce buhu 700. Shi to ga mai 700.
To me hujja nan? Lokacin da zaka ba wa malam amsa sai ka ce to ni aka rama kallahu, ko kuma malam din tunda baka da kunya. Ni na noma buhu 700, kaga kai. Ni lokacin da muka je gonan malam ya zo ya ce mu yi wa'azi a gonan. Mun je gonansa mun raka shi. Wancan shekara akwai ɗana a nan a zaune, ɗana na ciki na yana zaune a nan, da shi muka yi aikin gonan. A lokacin gonaki guda biyu abin da na noma buhu 47. To ai da abin da zaka zo ba da ansa sai ka zo ka ce kayi to ni buhu 700 ne, sai ka kira wani. In ka kira kanin Dangote ya zo ya ce maka ya noma buhu 1000 dan ya zo cikinka, menene? Kai malam shi ya je gona, kai kana zuwa gonan ne? Abinda ake so a karantar da kai musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi noma, matsayinka na malami kai noma. Bai zuwa gona, ina gonansa? Abuja. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, zan mutu zan kwanta a kabari. Kuma duk wanda ya rantse da wannan akan ƙarya wallahi kafiri ne. Wallahi muna zaune da wasu 'yan agaji daga cikin gwamnonin ƙasar nan wanda muke sa rai insha Allah yanzu. Wallahi ya ce mun wane ya dame ni billahi alazim, kuma ya kira sunan shi. Shi yanzu zai tafi umara ya dame ni. Wallahi in ka ji malai na faɗi magana ai ya sani, suna gaya mishi to mu ma ƙanana kenan, ai yan lashe lashen ne. Yace ya dame ni. Yace akramaka Allah in ba irin ku ba, sai ya ce mun wani akramaka Allah ce wallahi gunku muke ni yanzu fatawa, wallahi mu ji saukin fatawa malam. Kana tambayan ku ya ce mu yan izalan, ya ce to sai ka ji an sa kaɗan. Yace amma kana tambayan wannan sai duba waye kai. Billahi azim abin da yake faɗa kenan. Kana tambaya yadda kake haka zai baka ansa. Bai so ranka ya ɓaci. Yace amma muna son ansa ko muke tambaya. To baya noma, baya zuwa gona, sai dai a noma bashi. Amin. Ka zo kana cewa ya noma buhu kaza, ya noma buhu kaza, to kai ina naka? Ai da kana yi ba za ka je kana lashe-lashen ba. Sannan yin lancin daban, cin kuɗin makamai daban. Da kana noma da ba za ka ci kuɗin makamai ba. Wallahi ba za ka ci ba. Wannan abun tabon yana nan a jikinku har ku mutu, billahi allazi ba za a goge ba. Mun je muhadaran matasa a Jalingo. Ni na gabatar da fefa a wannan shekara. Sun kama ma kowa ɗaki, a ɗaki na suka zo muna cin abinci, akwai ni. Akwai tsohon shugaban malamai na Gongola, akwai ɗansa. In ya ji wannan, ya ji tsoron Allah ya san an yi haka. Akwai ɗan Fadila marigayi, Allah ji kan Sheik, akwai ɗansa. Akwai alƙali daga Zaria, akwai shi. Akwai ɗan shugaba da ya rasu ɗin, akwai shi. Shi ɗin yake faɗa, wanda shugabanka ne, ɗa ba zai ma uba ƙarya ba. Wallahi tallahi abin da ya ce babansu yana gaya musu, ya ce wane wani abu ne ya bugo waya akan wata harka ta kuɗi, sai ce wane, sai tara yansa yake gaya musu za su fito. Ya ce wallahi in ya san zai shiga wuta ya fito ya ɗibo kuɗin ya gansu, ya san ba zai ƙone ba, ya ce wallahi zai shiga. Ya ce tsabar son kuɗi. Na faɗi wani 2018 a Gombe. Ni ka wallahi talabin da yake faɗa, ka da ba zai karya kuɗi ba. Kuma su ji tsoron Allah waɗannan ƴaƴan malaman a ɗakin da aka billahi da abin da yake faɗa. Kaga wanda ya shugabance shi, shi me Allah ji kansa, shi yana da kamun kai. To yanzu ya zo ya samu mai iyali rai sun zo sun haɗa kai dukkan su mayun kuɗi. Shikenan, da ni ta da mu je mu. Ya dame shi akan wancan har ka za ya ce shi ba zai je zub da mutuncinsa ba. Ya kira sai yake gaya ma yansa, ɗansa yake gaya mana a ɗakin da nake a Jalingo, billahi azim. Ya ce babansu yake ce masu, wane? Ya ce kaga wannan yaro ɗan gwamban nan? Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, in ya san ya shiga wuta ba zai ƙone ba, sai dai ɗan yi karkar ya ɗan ƙone, ce wallahi in ya ga kuɗi zai shiga ya ɗauko tsabar yadda yake son kuɗi. Na ji ana ce maka mai an ga maka wannan abu ake.
To ina addinin sa yake agu? Saboda haka cin kuɗin makaman nan ba za su daina shi ba har tashin kiyama, yana nan a jikinsu. Suka ɗauki mata, suka tara mata a ƙasar nan, suka dinka zuwa, suka dinka mata nawa auren su ya mutu? Allah shi ya san iya matan da auren su ya mutu. Akwai wanda miji ya ce in kin fita akan auren ki, sun fi mata 100. Mijin ya ce in kin fita akan auren ki, kuma sun fita. Na samu abu aiki a Saudiya, ka zo ka ce ba zan je ba. Wane 100? Ni na takaita maka ne a sassan ƙasar na, Allah shi ya san iya matan da suka kashe ma aure. Suka fito suka tara mata malam, suka dinga cikawa suna tafiya, wai za su kai su ne musu aiki a Saudi. Kuna ji da abin da mata ta faɗa, tana kiran sunansa shi mai iyali rice, ko ba haka ba ne? Tana cewa ka ji tsoron Allah, zalumi. Tana kiran mai iyali rice. Suka wanke su tas, suka cuci matan aure, suka kashe musu aure. Ina addini yake anan? To bayan wannan, jahilci mugun ciwo. Saboda haka bayan wannan, abin da nake so kuma na sake faɗi, nake cewa ai in aka zo aka ce malam manomi ne, kai ma sai ka ce kai ma manomi ne, to baka noma. Kuma kalman ɗan ƙauyen nan da kai, to ka janye. Inda suna da hankali lokacin da ka zo ka ce ɗan ƙauye, da suna da hankali da sun san su ka zaga. In baka zage su ba, ka zagi iyayensu. Wai ba ɗan ƙauye ba? A gaya mu, a ɗaga hannu. In ka ce kai ɗan birni ne, babanka daga ƙauye yake, ko ba ka ba ne? In babanka ba daga ce yake ba, kakanka daga ce yake. To ka zagi babanka ko ka zagi kakanka, ka burge? Saboda haka wayannan maganganun a rinka tunanin su kafin a furzo su. Yawwa, ƙwarai da gaske. Bayan wannan, abinda nake so su sani, malam yake magana cewa suna lashe-lashe, ya ce wa malam ɗan ƙauye, me birni ne? Ba yana ganin wayewa ba? To wayewa a ce duk kuɗin makaman da kacin nan da lashe-lashe da kake yi gaba ɗaya a rayuwarka, matanka ka kasa riƙe ta. Me birnin a ciki? Daga cikin ma'aikatun Najeriya, ka je ma'aikatan hukumar alhazai, za ka samu matarsa tana aiki, tana harka cikin maza. To bari mu ɗauko littattafai, tunda mu duk abin da muke da hujja muke yi. Amin. Sunan wannan littafi Al-Mawsu'atul Fiqhiyya. Kun gan shi, Al-Muyassara. Sai ya ce musu asali ya ce Az-Zawaju. Kun gan shi? Kun gan shi wannan littafi? To ya je ya karanta ya ga abin da aka yi maganan aure a ciki. In ma zai iya kenan. Bayan wannan, muna faɗan magana ne abin da muka sani. Yanzu jama'a, sunan wannan littafi Zaujatu Sahaba. Bari mu ɗauko shafi na 45. Akwai Nana Asma'u. Nana Asma'u ‘yar Sayyidina Abubakar ne. Ta girmi Nana Aisha da shekaru 18 ko 19 ko 20. Ita ta kai Nana Aisha ɗakin miji. Ita ta kai Nana Aisha gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Asma'u. Mijinta Zubairu. Shi Zubairu ɗin nan yana dangantaka da mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Amina. Ga abin da ya faru. Urwa ya rawaito hadisi daga Nana Asma'u, take cewa tazawwajani Zubairu. Zubairu ya aure ni, wama lahu shay'un ghairu farsi. Bai da wani abu sai dokinsa. Ta kawo ta ce wata rana dokin yaƙi, Zubairu jinya ya kama shi, shafi na 45 gashi. Ta ce jinya ya kama shi, yana gida bai da lafiya.
Dokin kuma yunwa ya kama shi. Sai Zubairun ya ce mata, ki ɗan fita ta bayan gidan nan, akwai wani ciyawa can da na ajiye, ki je ki ɗauko mun. Ba su da yara. Sai ta fita. Yar na Aisha fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga yana auren kanwata. Yar sayyidina Abubakar, surki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matan Zubairu, Zubairu dan uwan mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama na Amina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ne, manzo, kowane annabi a cikin al'ummarsa, dukkan al'ummarsa ƴaƴansa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho akan doki, sai ya ganta da ciyawa a kanta, sai ya sauka, ya ce ta kawo ciyawan ya ɗora a kan dokin, in za ta hau ta hau, in ba za ta hau ba dai ta kawo ciyawan. Ta ce a'a, ka bar shi. Manzo Allah ya ce to sai ta babunsa. Da ta dawo gida sai ta gaya ma Zubairu, ta ce da na zo sai na gaya ma Zubairu, na ce masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi labarin ya zo maka, ya ganni inda kace in je in ɗauko ciyawan nan, na fita ta baya ba kowa, ta fita haka ta ɗauko, sai ga manzo Allah shi kuma ya biyo. Sai ya sauka ya ce min in kawo ciyawan ya ɗauka ko ma in hau. Na ce ko ɗaya ba zai faru ba. Ta ce don na san ka da kishi. Sai Zubairu ya ce gwara da baki hau ba. Ga littafin, ga shafin. Jama'a, ba yana da awon sunna ba shi sakatare, sakataren mai iyali rice, ko ba kake da awon sunna ba? To matarsa tana aiki, har ba ta da lafiya, ma'aikatan wajen sun shiga gidan, sun je sun gaishe ta, tarin jama'a, ta fito suka zauna ana ta raha, ya zo ya gansu ya tafi. Wannan mai addini ne ko mara addini? Bai da addini, duyus ne shi, duyus ne. Duk wani lashe-lashen da yake yi bai zai iya riƙe matansa ba. Ku je ku yi bincike, ba da ka muke muku magana ba. Ku je ku yi bincike. Kaga yana kiran wani ɗan ƙauye, ƙauyancin kenan. Kaga ƙauyancin malam ya masa rana, tunda bai saki matansa suna aiki irin wannan suna yawo ba. Ka ji ɗaya? Na biyu, wannan littafi sunansa al-ikhtilatu. Al-ikhtilatu dawa'un am da'u, cakuɗan maza da mata, mace ta rinka shiga cikin maza ko ta yi aiki da maza, shin magani ne cewa na talauci ko kuma ciwo ne na fasikanci? Ga littafin, in ka duba shafi na 15, an tambayi su bin ba suka ce amma hukumul ikhtilatu faqad sarraha ulama'una bi tahrimihi. Malaman mu sun ce bai halatta mace ta shiga cikin maza ta yi aiki ba. Wa qad istadallu ala dhalika bi qawlihi ta'ala, sun kawo hujja da Allah yake cewa wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin zalikum atharu liqulubikum wa qulubihim. An gaya matan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce wa idza sa'altumuhunna mata'an, in za ku tambayi ku sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yan aljanna gaba ɗayan su, duk sahabi dan aljanna ne. Kaga bai shiga aljanna ba idan yayi munafurci, kuma in yayi munafurci ya fita daga cikin sahabbai. Kaf ɗin su wankakkun zuciya ne, duk yan aljanna ne su ɗin, wankakkun yan aljanna. Allah kuma ya sa musu doka, ya ce wa idza sa'altumuhunna mata, in za ku tambayi matan Annabi wani buƙata, mata wani abun buƙata, ko bokitin wanka ko abinci ko wani abu, kana bukatan wani abu dai na rayuwa, Allah ce fas'aluhunna min wara'i hijabi, ku roƙe su, ku tambaye su ta bayan hijabi. Ka tsaya ƙofar gida ka aika yaro. Imam Malik ya ce yaron ya kai shekara 10 kar ka ake shi, ba aminta masa da mata. Zalikum, yin haka, adharu, shi yafi tsarki, liqulubikum, ga zuciyanku ku sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa qulubihinna, da kuma zuciyan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Matan Annabi kaf ɗin su gyararru ne, yan aljanna ne. In ka soki matar Annabi ka yi ridda. Fa hadhihi al-aya, wannan aya inji malam, tamna'ul ikhtilaf, ita ke hana mata su shiga cikin maza, bainar rijali wan nisa. Min al khawatir, yana daga cikin hadari, allati taqdiru lirrijali fi amri nisa. In dai aka ce mace za ta gittiya tsakanin maza, to maza ba su da kwanciyar hankali. Walin nisa'i fi amri rijal, In dai haka maza mata ba su da kamun kan da mata za su gittiya musu. To idan ɗan boko ya yi ba shi ya yi, kai malami da'i wanda ake koyi da kai, duk kuɗin makaman da ci da kaci da lashe-lashen da kai, ba za ka iya riƙe matanka ba sai ka bar sun tafi suna aiki, suna shiga ofisoshi, ana ɗaukar su a motoci. Ina addininka yake a matsayinka na malami da'i? To wayewanka ya zama wayewan banza. Ɗan ƙauyen da kake suka ɗin wanda matansa suke gida shi yafi. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris. Lokacin da suka ce ayi agajin ƴan mata, ayi agajin mata, Sheikh Ismail ya ce ba za a yi ba. Sai suka ɗauki suka kai shi ƙara gun Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ni na zo ne malai yake faɗa a falonsa, wallahi ina zo ne. Da ya je sai ya ce akar makallawa, ya ce aka bar su mana, yanzu kaga an ci gaba. A yi mata. Sai ya ce to akar makallawa, duk abin da ka faɗa ni ba zan ja ba, amma ina ba da shawara tunda alkhairi ne akar makallawa, matsayinka na ubanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa ya haskaka makabarcinsa, makwancinsa, Sheikh Ismail Allah ya haskaka makwancinsu dukansu. Ya ce akar makallawa, ka bani ka kawo matarka da yarka, ni ma in kawo matana da ƴana, sai al'umma su kawo nasu. Sai ce subhanallahi, babu kyau a tai. Bari na kira suna da anan dan ka san an yi alkhairi ne. Na yi tafsiri a Gombe shekara 4. Shekara na ɗaya ne magana akan tahajjud, na ce tahajjud bidi'a ne bai da asali, ɗiban mata da daddare bai da asali. Daga cikin security gwamnan Gombe sai ya kira ni, na rufe tafsiri, ya ce Alburhan, a bakinsa ya kiran da malam. Na ce ranka daɗe, ya ce ka ce Allahu akbar, na ce Allahu akbar, ya ce ka gode ma Allah. Ya ce mun raka mai girma gwamna gidan Malam Usman Taliyawa don ka san an yi. Me na sa na faɗi haka? Ka shiga YouTube yanzu akwai, ka shiga TikTok akwai, yana nan. In kana so yan media su Abdul Karim su baka, su Abdurrahman ga suna, a ciro maka a baka. Ya ce sai ya ce abinda yaron nan ya faɗa gaskiya ne. Bai haƙura ba sai fito ya ce me muhalli sha nake son ka nan? Ya ce tun muna da rai in za a yi tahajjudi kar a yi a masallacin Bolari. To gashi nan. Ya ce tun muna da rai kar ku samu mutu da baƙin ciki, ku bari sai bayan ranmu ku yi. Ya ce a nan akwai matan wani shugaba ne a nan? Ya ce babu. Ya ce sai matar da tafi ƙarfin mijinta ita take zuwa nan. To muhalli shahid kenan. Duk lashe-lashen da kake yi da wayewanka, matanka su rinka yawo a ma'aikata, ina wayewanka yake a nan? Ya zama waye ba kamar dan boko wanda ya je. Amma kai da'i mai wa'azi da kake so a yi koyi da kai, duk kuɗin makaman da ka ci da yawace yawacen da kake da lashe-lashen da kake, ka kasa riƙe matanka sai sun tafi suna ta aiki. Wallahi wayewanka ya zama wayewan banza. Ya ce haka, ya ce dan ba za su kuɓuta ba. Ya ce kai bari in tsallaka, ce ƙala Sheku Abdulaziz bin Baz rahimahullah, ya ce bai halatta ba. Sai ya sake kawo magana, bari in koma ɗaya ɓangaren. Sai ya ce wasu ila Sheku Ibn Usaimin rahimahullahu an hukumi amalil mar'ati fil makatib. An tambaye Imamu Usaimin me hukuncin mace ta zauna a shago, ma'ana ka buɗe mata shago ta zauna ita kaɗai ba kowa, ita kaɗai ne, me hukunci ka sa mata kaya a ciki? Jama'a addini muke karanta fa. Wancan da yake zagin malam yake cewa ba ƙauye suka yi dariya, shi wayayye da ya bar matan suna zuwa wannan abin, to gashi. Fa ajaba, sai amsa ce idza kana al maktab yaxtali'u fihi ar-rijalu wan nisa fa innahu la yajuzu lil mar'ati an ta'mala amalan yakunu rajul sharikan laha fihi. Yace in wannan shagon akwai namiji zai iya zuwa ya sayi kaya, to baya halatta ga wannan mata ta zo ta zauna. Yace bai halatta ba. Jama'a ma'aikatan gwamnatin Najeriya, gwamnatin tarayya, Allah ji kan doctor daga Kano, Allah ya fi masa. Yace idan kace ta je aiki, yace mijinta da yafi kowa ƙarfi a gunta ta fi son shi, yace shine aiki, yace shine oganta a gun aikin, duk abin da yace za ta yi. Ni ma'aikacin gwamnati ne, ba abin da ma'aikaci ya tsana irin a ce yau an yi payment, an biya albashi ba sunansa. Wallahi ina rantse maka da Allah, mace kan da take da rauni ba kasafai za ka nemi abu ka ce ki mun kaza ta ki ba. Ganin ga maka inda mace ce ba ta iya kare kanta.
Allah ya Sheikh Ismail Idris ya ce aw man yunashu fil yati wa fil kisab ghayr mubin, shi ba ta iya kare kanta. Yace in ka zare mata idanu ko tana son abu, ya ce abu mafi daraja cikin ta sai ta ɗauka ta baka. Sheikh Usaimi gashi shafi na 16, gashi sunansa littafi al-ikhtilatu dawa'un amda. Yace tunda ana cewa, ya ce cakuda, sai yasa sunan littafin, ya ce maganin talauci ne. A ce ai a bar mata su fita, a'a, bar mata su fita dama mana, amma muna magana kai a matsayinka ne mawazi, ai akwai abin da ake nufi. Yanzu kamar nan haka, ka je nan bakin titi gun inda yaran nan suke da safe, misali nake malam, kamun haƙuri don Allah, ina son kimar ka ne Malam Ilyasu, shugaban malamai na wannan rishi. Zaka je ka samu wani ya sayi kosai da safe yana ci, ko ba ka ba ne? Yanzu ka zo gangaro a masallaci ka samu Malam Ilyasu yana cin kosai ko yana shan rake, ya zaka ji tsakaninka da Allah? Ranan wallahi wallahi na manta malam, yanayin rayuwa, ba wani abu ko wani abu ba. Mun tashi haka mun yi da su alaji a masallaci, an kira sallah, sai muka tashi an yanke mun farce. Kawai ana cikin yanka farce na ji Allahu akbar, Allahu akbar, ya ce ah, nace me yanka farce kai, ni ina da alwala ta, kana alwala? Ce ina ce to je kai alwala sake. Sai na tashi na bar hula ta a gefen masallaci na shiga. Sai wani ya kalli wannan, wani ya kalli wannan, wani ya kalli wannan. Eh wallahi malam, hula fa a masallaci kuma. To a zo a ce ga shugaban malamai, a ce kun gan shi yana cin kosai a bakin titi, yayi? Ko yana shan rake a bakin titi, yayi? To idan wani zai yi mai wa'azi da'i, kai da kake kiran kanka wayayye, kamar matarka a ma'aikata, addinin kargage ne, lashe lashen ka bai maka rana ba. Ta isa Abdul Dinar. Saboda haka Sheikh Usaimin ya ce bai halatta ba. Yace wa qad zahaba ila tahrim al-ikhtilat kazalika Sheikh Bakar Abu Zaid hafizahullah fi kitabihi. Yace haka ya kawo a littafin sa Irasatu al-Fadila. Yace haramun ne in dai namiji zai zo ya ce ba ni kaza, ta zauna kar ta fita fa jama'a. To balantana ma'aikatan gwamnatin Najeriya. Shine doctor, Allah ya ji kansa, da Kano, ka samu kasa ɗinsa gani yana nan asa. Yace in ka ce ta je, ya ce babban mijinta wanda tafi girmamawa, ya ce ogan, ya ce ba ka zai ce ki kaza ta ki ba, ni ma'aikaci ne na san haka. Yace na biyu, ya ce aikin tafi son sa fiye da kai, ya ce kai ne na uku. Don zaka iya cewa ai mun kaza, ce na yi latti. Kuma in ya mata ya ce muna neman ki wance, za ta faka ka, ko ruwan ka ba ta sa maka ba, saboda oga yana kiranta. To wannan wayewan naka bai zama wayewa ba, ka tuba zuwa ga Allah inda rabo. Haka yake malam. Saboda haka a duba wannan. Bayan wannan shi wannan ya ce kun zama annoba, ya ce kun zama annoba ga musulunci, ga 'yan Najeriya. Me yake hujjarsa? Bari in feɗe maganar da yake yi. Na yi maganan a farko, bari in yi da biyu. Ina rantse muku da Allah, wannan abin da aka shirya cewa za su je su yi bikin Alƙur'anin nan, da ba su shiga ciki ba, da ƙasar nan ba za ta yi ruɗu ba. Domin waɗanda suka shirya waɗancan da ba suna bidi'a su. Akwai wani yaro a anguwanmu, layinmu ɗaya, yanzu haka direba ne, amma yanzu ya bar Vetera. Na bari kira maka sunansa dan kaza, sunan shi Awwalu, direba ne. Yanzu ya bar Vetera ya koma boxer, ya samu ci gaba, Allah ya ƙara kare shi. Yace aka raba kallahu, ya ce muna da aiki. Ni yayi wai ce mana, ya ce kuna da aiki mana. Nace me ya faru? Yace maulidin da aka yi wancan a Abuja, ya ce na je sai na samu yara matasa a tare suka zo min. Nace a ni mutum shida zan ɗauka, huɗu a baya, uku, huɗu a baya, biyu a gaba suka shigo. Yace wala malam, muna tahowa za mu taho Jos, duk yan Jos ne. Yace yanzu kai wane? Yace wala ɗayan abu yake gaba ɗaya. Yace wane, yanzu mu zo nan ka sha ƙwaya tun jiya har yanzu baka hankali. Sai ya ce to kai dan ka zan ubanka ka yi sallah ne? Yace bai yi ba sallan asuba fa. Sai ya ce duk cikin su ba wanda ya sallah. Yace ko ina faɗan wannan duk abin ba mamaki yanzu yana kallo dina ne yana bina.
Kuma layin mu ɗaya, ga gidanmu ga nasu. Ya ce malam kawai ne tunani, to tunda dai ga abin da suke ci, bari in yi faka su yi sallah. Fitowan ma da ƙyar wani ya fito. Ya ga dai lalle ba za su yi sallah ba. Ya ce to ana Allah larura ne, sai kawai ya ɗauko su. To waɗanda suke irin wa'ancan dan sun zo sun yi wannan bikin Alkur'ani za a damu? To amma me matsalar ku da kuke da'awan sunna kuka sa kanku? Kuma ka san sirrin kuɗi. Maganan wancan shugaba da ya rasu, Allah ji kansa, ya ce in ya san kuɗi a wuta zai shiga ya ɗauko, in dai dai ya ƙone ya yi jinya ba zai mutu ba. Ya ce Allah zai shiga tsaba san kuɗinsa. To shi wancan shugaban mutumin kirki ne, Allah ka ji kansa ka yafe masa. Bai ba shi kafa su yi barna ba, shi kuma mai iyali rais bakin su ɗaya, in dai kuɗi ne tare suke so. Saboda haka suka zo suka haɗu su yi wannan abu. To saboda haka ko ba kuke zuwa ya zo yake cewa bid'a ce. Wani ya kira da ya ce mu aka raba kala wani shekara, na ce na'am. Ya ce ga wannan yaro mutumin gwamban nan malam ya zo masallaci, ya ce ina za ka san abun nasu ba gaskiya. Ya ce wala ya tashi a masallaci yana wa'azi dinga cewa duk kai sallar ka ta bambanta da na Ahlus sunna, kai dan bid'a. Sai wani ya ce aka raba kala mai bid'a, ya ce duk me suke anu dan bid'a ne. Ya ce wani tsohon minista sai ya ce malam, ya ce zauna ba za ka mana wa'azi ba. Ya ce mu nan sake hannunmu muke yi. Ya ce wala malam sai ya shiru ya daina. Ka ce mai sake hannu dan bid'a ne. Wannan tarihin da muka yi, Abdullahi dan Zubairu ɗin nan, shi dan Zubairu jikan sai na Abubakar, shi Zubairu mahaifinsa suna dangantaka da mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babansa. Manzon Allah da aka haife shi ya ɗauki dibino ya sa masa a baki. Malaman hadisi suka ce har ya mutu ba zai ƙarya ba kuma ba zai ci haram ba, bai taɓa kama hannu ba, sake hannu yake don sunna ne. Ma ka zo kana cewa abin da aikin sahabbai ga hadisai kana cewa bid'a ce, kuma ka zo zaka zo kai wannan abin da baka da hujja. An ce ka kawo hujja kana ta ihu kana ta zage-zage. Me zage-zagen ka zai haifar maka? To ina sake bashi hujja na biyu ya karanta wannan littafi. Ina ɗauko masu masu sauƙi ne ya duba. Sunan littafin Ad-da'watu ila Allah wa akhlaqid du'at. Kira zuwa ga Allah da kuma ɗabi'ar mai kira. Tunda dai wa'azi kake yi, dan Allah ka siffanta da sunan wa'azi. Ka daina shan ƙwaya. Kuma ka rinka magana, ka daina ƙarya. Duk ƙasan nan in ka samu mutane sun sai zaka ce wannan maƙaryaci ne. Allah zai ce in dai ƙarya kake so a tsara ƙarya a wa'azi dan a yi dariya ko a yi nishaɗi, ce sai shi. To ba mun karatun a yi. Abinda suka ɗauka su yi ƙarya a yi nishaɗi shi kenan. To ka duba akalak. Daga ciki bari in kawo maka shafi na 34, ya ce al'amru rabi' bayanul akhlaq, ya ce bayanin ɗabi'o'i wa sifat da kuma siffa allati yambagi wacce ya dace liddu'ati ga mai da'awa an yatakhallaqu su siffanta biha da ita. Liddu'at duk mai da'awa siffanta da ita, wa an yasiru kuma su tafi alaiha akanta. Suka ce awwala na farka minha al-ikhlas, kai abu dan Allah. Fa yajibu ala da'iyati, wajibi ne akan mai da'awa an yakuna mukhlisan lillahi, duk abin da zai yi dan Allah azza wa jalla mai gwara gwaya. La yuridu, ba zai yi wa'azi don a yabe shi don riya ba, riya'an wala sum'a ko kuma yabon mutane da sauransu, ya ce kada wannan. Yace kuma ya tabbata na biyu duk abin da ya saniyan an takura ta kasance ala bayyinati fi da'wati, duk abin da zai zama yana da hujja. To yanzu wannan abin da za su yi na bikin saukan Alkur'ani nan suna da hujja ne? Babu. To kaga ba su fanta da wannan ba, ba su fanta da shi ba. Saboda haka daga cikin siffan mai da'awa, in ka bar wasu suka je suka yi, kai kar ka yi, ka siffanta ƙarya ba ɗabi'a ba ce. Sheikh Sani ya Jingir, Allah ƙara masa taimako da kariya. Ya ce ƙarya ba sunna ba ce, shi yasa abin da yasa ake faɗa. Da su yake, ai ya san su da ƙarya. Abin tausayi kai Alaramma, ina ganin Alaramma yana raɗa masa suna dariya. Bari in ɗan taɓa Alaramma ya ɗan ji wani abu. Ya zo yana kuka a nan Jos. Ce sun kore ni, sun mun kaza, sun mun kaza, karmakallahu.
Aka masa kyauta ya fashe da kuka, wallahi tallahi. Da ya goni kyauta da aka bashi na kayayyaki da kuɗi, wallahi ya fashe da kuka. Billahi azim. Yace ko ya ce shi ba ne ya taɓa masa wannan abu. Wani ne yake cewa dan adam. Al'aqil la yansamadi. Akwai wata kissa da ake yi, kurciya da hasbiya. Ita hasbiya akwai iccen gauɗe ko? Wanne ne yake yin ganye ɗin nan lokacin zafi? Gawo. Allah saka da alkhairi. Aji dan uwana. Dan ƙauye kenan ko? Mu yan ƙauye ne ai. Kwa haife ka a nan ka zagi ƙauye, ka zagi na biyu. In ya zo, in ta zo hasbiya sai ta shiga cikin gawo. Sai ta yi shiru abinta, ta sha inuwa, ta sha inuwa. Ranan mai saran itace da ya zo sai share gawo. Ya sare kan gaba ɗaya sai bar shi kwandal. Ina so sai an sake ruwa ke ne sake fitowa. Da ya zo sai kuciya ta ce, a'a yau ba inuwa, mu bar can mu dawo nan. Mu je mai inuwa. Ta ce, a al'aqilu layin samadi, mai hankali bai manta abin da ya wuce aka masa. Allah ramma, da kana da hankali ba za ka yi wannan magana ba. Na gaya maka wannan ne ka yi tunani abin da aka maka. Lokacin da aka haɗe ne ka zo ka ce an kore ka. Ni na san irin aikin da aka maka har aka dawo da kai. Ina tunatar da kai ne. Ka san wawa in yana shirme baka taɓa shi baka ce ana ganin ka ba, to bai sani ba. Wannan muna ɗan taɓa kaɗan ne, rabi cikin 100. Saboda haka muna gaya muku wannan, ba za mu ƙyale ku ba. Saboda haka wannan abubuwan da ka zo kake taya kana ta maganganu, kana ta ruɗu, ai ba addini kake yi ba. Ku kawo hujjan wannan abu. Abinda malam ya faɗa ya ce shi yana noma, kai kana noma ne? Ba ka noma. Ya ce lashe-lashe kuna yi. To me da laifi? Ma ka fito kana cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi lancin ba a ci ba, a ga malja'u suna nan ka yi ta, ka yi asas, ka gama. To saboda haka ƴan uwa musulmi, muna jin ku muna ganin ku tun 2018 na gaya maka. Na je Gombe shekara na 4 ina tafsiri, ban taɓa magana a kansa ba. Ka je ka samu karatu na duka, ku samu ƴan Gombe. Shekara 4 na je 2018, na je 2019, an yi corona buna, na je 2020, 21, Allah saka da na je 2022, shekara na 4 na zuwa ban taɓa magana a kanka ba. Dan ban da alaka da kai. Amma in ka taɓa shugabanmu ba za mu ƙyale ka ba. Lashe-lashe kana yi. Wannan na gaya maka tun a lokacin na faɗa na ce ina da su a tare. Duk lokacin da kace kaza za mu faɗa. Ai wannan ma mu faɗe su ba. Ko muna faɗan mu da hujja ne. Kuma ka je ka bincika abin da na faɗa haka ne? Ka gani duk abin da na faɗa a kansa ka je ka bincika. Saboda ka ji tsoron Allah ka dawo kan hanya in kana da rabo. Yawa wannan bidiya da kuka ɗauko kuke yi ba addini ba ne, kuma wallahi ba za ku ci gaba. Saboda haka na ga mai lokaci na nuna mu ne da baraka ba nuna maka wannan littafi. Saudi ne suka rubuta, suna magana akan ilimi, suka ce daga cikin ɗabi'a ko malami, Imamu Shafi'i yana cewa ya Allah in ya ɗaga hannu, suna ga ina ne shafi na nawa ne don masu abin da su garanta su gani. Yace yawwa, ya ce na sa alama fa saboda kar in zo irin waɗannan ɗin irin samun yawa haka ne. Daga shafi na 54 ya ce Imamu Shafi'i in ya ɗaga hannunsa haka sai ce Allah ka ɓoye min kuskuren Imamu Malik in ma yayi, Allah ka ɓoye min kan na gani. Duk irin abin da yayi ya ce Allah har in Imamu Malik yayi kuskure Allah ka ɓoye min kan na gani. Ballantana na ji a raina Allah ka tsare ni ma, ballantana in ce in faɗa ce dan hallaka ne. Imamu Shafi'i jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Me yasa ya faɗi haka? Shekaransa 2 daga Gaza, nan Gaza da kake ji, ƙasar Falasɗin, ana aka haife shi, shine ruwaya mafi inganci. Wasu sun ce an haife shi a Yaman, wasu sun ce an haife shi abin nan a Gaza nan. Daga Gaza ta ɗauko shekararsa 2 ta kawo shi cikin Madina.
Shekara ya ƙara 5, yana da shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Da ya haddace Alƙur'ani yana da shekara 7, ya shekara 10 a duniya, ta ɗauko shi ta danƙa shi gun Imam Malik, ta ce na baka amanansa, ya ce na karɓa. Cikin kwana 40 ya haddace Muwaɗɗa. Shekaransa 10 ya haddace Muwaɗɗa a cikin kwana 40. Saboda wannan karatu da ya ce, ya Allah ina roƙon ka ɓoye min laifin Imamu Malik, in ai kuskurensa in ma yayi. To da abin da zan rufe, akwai wani yanzu wallahi ni da shi a Abuja a gidansa yake ce min wallahi yana shiga coci, kuma gashi ne yanzu dan Kirislam ne, Malawal kasan shi, mun yi karatu tare, dan ajin su malam da Ilyasu. Wata rana lokacin da Sheikh Ismail Idris ya zo a filin Idi, wannan masallacin na filin Idi gashi nan har yanzu ana ake tafsirin mata, tafsirin Ramadan wanda malam ya sunnanta, Allah ji kan malam, kalifansa yake yi. Da malam ya gina masallacin aka nemi almajiri aka rasa duk anguwan, sai aka samo shi a bige. Malam ya zo ya ɗauko shi ya sa shi a haya islami har ya gama digirin samu tare muka yi karatu, sai dai iya gaba da ni. Ni malam ya kira ya ce ya tsaya siyasa, ya tsaya takarar siyasa. Lokacin da ya zo ya zagi malam, na zo na faɗi abin angoro a masallacin yan kwaba. Ya zo ni masallaci lokacin da ya lalace duk wani alkhairin da aka masa a ƙungiya da ya karatu, sai ya fito ya zo layin Idi mai barkono gun wani malami da yake tafsiri, sai ya ce a kuɗin da, sai ya ce duk wanda ya taɓa ganin Sheikh Ismail Idris ya taɓa yin sallah ga 5,000. Dan Jos ya san wannan magana. Suka yi ta dariya. Allah ya ƙyale shi, ya ce wani ya halaka. Ya zama malami ba, ya shugabanci mu'assa ta mu nan. Da ƙarshe da ya lalace ya je ya shiga siyasa. To ka san 'yan siyasa da tonon sili. Ya shiga NRC ya fito ya zama kansilan Ali Kazaure. Mu muka je muka yi komai da komai, malai ya samu. To ka san ɗan siyasa suka yi bincike suka samu duk Anguwar Rogo kaf ɗinta Jos North, ba Anguwar Rogo ba, duk Jos North police station da ke Jos North ɗin akwai file ɗinsa yanzu haka. In bai yi ma yarinya fyaɗe ba to ya saci mita. Dan a lokacin yana gyaran wuta. Suka tattaro wannan abun aka zo aka je gun alƙali Reza, Allah ya ji kansa, a kasuwar nama. Aka tattara aka ce to abinda za a yi an gama, a matsayinsa na kansila ya sauka, zai shekara 20 a kulle. Tun ranar da ya ci kuɗin siyasa, ran da ya ci har lokacin sai ya biya. Da aka zo za a kai sai a ga wanda ya sa masa hannu a fayil ɗinsa shine Sheikh Ismail Idris. Sai alƙalai suka haɗu gaba ɗayansu duk sun rasu, Allah ji kansu, suka ce yaro ka tsira, saboda wannan Sheikh Ismail Idris a dokar Najeriya ana kiransu authority, ba sa yi ma ƙasa zagon ƙasa, domin sun kafa wani abin da ƙasa ke amfanuwa da shi. Yaro ka tsira, ba za a ɗaure ka ba, ko ba za a karɓi komai a gunka ba. Wanda aka masa wannan shi ne fito yake cewa wanda ya taɓa ganin malam ya yi sallah ga 5,000. To a yanzu yana zuwa maulidi, yana zuwa taron 'yan shi'a, yana zuwa coci, billahi azim. To gashi nan a nan duk mutumin da yake sukan dan an bata maka rai ka soki shugabanka ko magabatanka, wallahi sai ka mutu. Mutuwa ba wai mutuwa na wannan ba, zuciyarka ta mutu. Ina ba ta gane. To ka kiyaye, ni na je maka tsoro na abubuwan da kake yi ba kyau, amma ka tuba. Wannan ƙarya da kake kana yi, yawwa, shi mai iyali rice da yake yana da wayo sai ya ja baya, sai ya turo ka. Kai da yake gabo ne, in yayi sai ce ko ba haka ba ne, kana ganin idan ka san bai da nutsuwa, ka san abu geki. Wannan ƙarya ga yara nan suna ta faɗa, suna cewa to iyali rice ne na wani mutumin Akwa Ibom ne. Na ga yara su rubuta waya sun ce mu je zuwa, wannan dai ƙarya ce, a kawo ta. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye da su. Zan tsaya a nan. Akwai mataimakin shugaban majalisar malamai na Akwa Ibom, zai ɗan yi mana ta'aliki ko da na ɗan mintunoni ko da biyu uku, sannan mu rufe da addu'a. Allah ka ɗora mu a daidai. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, abinda muka na kuskure Allah ka yafe mana. A saurara da Allah da su. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Amin ya Allah. Amin. Amin. Amin.
Na Ondo. Ni ina nace? Okay, to alhamdulillah, na Ondo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mahalicci makaɗaici, da ya kawo mu wannan rana da malam ya ambata mana tarihinsa. A wannan yini muna roƙon Ubangiji Allah ya kai mu Ramadana lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ya ji kan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya.
Amin.
Shi da malaminsa da sauran malamai duk waɗanda suka rasu tun daga zamanin Annabi Adam zuwa yau, Allah ya musu gafara.
Amin.
In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Jagoran mu, khalifan malam Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Allah ya kara masa ɗaukaka da kariya.
Amin.
Allah ya tsare shi da sauran mabiyansa gaba ɗaya.
Amin.
Mataimakansa dukkansu, Allah muna roƙonka ka kara musu lafiya.
Amin.
Allah ka haɗa kansu akan gaskiya.
Amin.
Allah ka raba mu da sharrin shaiɗan.
Amin.
Gaskiya doctor malamina ne tun a Haya Islam muna aji ɗaya yake karantar da mu. Bayan lajina yau mun tashi daga lajina, sai nake tambayan Malam Jafar, na ji kamar ana magana malam zai gabatar da muhadara. Ya ce eh, iya maganar da ya ce bayan magariba zai zo ya ɗauke ni mu tafi. Mun zo nan ina tambayan shi wai akan me malam zai muhadara, ya ce wallahi shi ma bai sani ba. To Allah ya saka maka da alkhairi. Malam, Allah ya kara maka lafiya. Ina ABU bana ina jinyan iyalina a Kaduna, sai na ga posting an ce baka da lafiya. Kana Abuja, sai Allah ya sa kuma na ga dawowarka, na kira ka na maka abin nan da barka da jiki, ya aka ji da jiki. To kuma sai yau muka haɗu a haka haka. Allah ya ji kan magabatanmu.
Amin.
To wannan laccan da malam ya mana, Allah ya saka da alkhairi. In ba da irinsu ba ne, wani in aka faɗi wata magana sai ya ɗauka haka take. Yanzu duk wanda yake gani abin da yake tafiya social media, abin ba daɗin ji. Amma wani lacco na ji Malam Ɗalha ya faɗa shekarun baya can, sai ya addu'a ya ce Allah ya kara wa Sheikh Sani Yahaya Jingir mahassada. Kila kun taɓa tunawa. To ai ya faɗi irin wannan. Sai ya ce to ai duk wanda kaga ake masa hassada ɗaukaka ne, zai kara ɗaukaka ne. Don mahassadanka suka yi yawa, sai ɗaukakan ka ta yi me?
Yawa.
Sai ta yi yawa. Yanzu ba malam satin da ya wuce ya kira ce ku zo mu emu emu, ku zo a gyara hanyar Jingir zuwa Saminaka zuwa hanyar Kano. Haka ne ko jama'a?
Haka ne.
Aka yi cincirin da aka haɗa. Malam ya faɗi yadda aka yi a nan Abuja, ya ce ga ma abin da aka tara zuwa yanzu. To kun san ba don malam ɗin ba ne zai yi wannan kiran. In kai ne ɗan talaka can ka ce za ka je ka yi wannan kiran, kana ga kama ka za su yi.
Kama shi.
Za su ɗaura ka, ɗaure ka. A jihar Ondo wani Bayarabe ya gina gidan mai, ya ce zai gyara kofan gidan mansa, hanya ce ya lallace. Ya fara gyara, suka kama shi suka ce kai waye? Sai da ya biya kuɗi tara, suka ce baka za su ɗaure shi. To amma ka duba cin gaba, sai Allah ya karɓa addu'ar, sai shugaban kasa ya ce ya ɗauki nauyin zai gyara hanya. Wannan ɗaukaka ce ko ba ɗaukaka ba ce? Lokacin da malam ya wannan wa'azin, maƙi malam zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. Amma masoyin malam yana jin daɗi. Malam da ya zo, malam yana mana wa'azi ko a lajina ko a mitin akan noma, akan mu dogaru da kanmu. Wallahi sai ya tashi ya faɗa mana wannan. Mu fa malam ya mana wa'azi nan na Abuja. Kawai kalmar da malam ya faɗa ya ce saboda yan lashe-lashe. To kai baka lashe-lashe, me ya zafi a cikin ka? Me zai sa ka yi zafi? Kullum yana mana irin wannan wa'azin, mu tsaya mu yi aiki da kanmu, mu shiga mu yi noma da kanmu, mu ci halal. To Allah ya saka wa malam da alkhairi. To gaskiya ni abin da zan karasa maganan nan shine Sheikh Muhammad Usman da Kwalkwa, malami na ne, Allah ya ji kansa da rahama. Yana karantar da mu mudala'a. In na faɗi maganar daidai kun sani. Sai yake ce mana kun ga duniyan nan, a cikin mudala'a ne mutum yake tafiya sai ya samu zaki a ɗaure a keji. Sai zaki sai ya ce mai zo ka fidda ni. Ya ce a'a, ba zan fidda kai ba, in na fidda kai za ka kashe ni. Ya ce a'a, wallahi ba zan kashe ka ba.
Suka yi yarjejeniya. Mutum sai ya tausaya zaki, sai ya buɗe zaki. Zaki da ya fito ya ce, ɗan banza, ba mutum ne ya saka ni a ciki ba, kashe ka zan yi. Ya ce, wani alkawari muka yi da kai? Ya ce, to a je wajen shari'a, a muɗala'a. Wanda yake da hankali shi zai gane karatun inda yake. Shikenan sai aka ce a je gun dabbobi guda huɗu, a je shari'a. A je gun jaki, a je gun saniya, a je gun doki, a je gun dila. A je su yi shari'a. Aka je gun jaki aka ce gashi gashi gashi, ya ce kai zaki, haba sarkin dawa. To mutum akwai mugu irin mutum? Mutum ya ɗora mun kaya, ga duka, ba hutu, me kake jira? Kashe shi kawai. Aka yanke wa mutum hukuncin kisa. Zaki ya taso ya ce to ai akwai sauran alkalai. A je wajen doki. Doki kaji kaji kaji, ya ce haba mutum da zai hau ni baya hau ga gudu ga duka, ba abinci kari kan lokaci. Ai mutum mugu ne, kashe shi kawai. Alkali na biyu ya yanke hukunci. A ce to a je gun saniya. Aka tashi aka je gun saniya, aka gama ba da labari, saniya ta ce haba, ai ka daɗe baka yi kisa ba. Mutum da zai kama ɗana ina gani ya yanka ya ci naman, ban ce komai ba, ai wannan mugu ne. Ya ce kashe shi kawai. Alkalai nawa?
Uku.
Hukuncin me?
Kisa.
Ce to a je gun dila. Aka je gun dila a faɗi magana, ce ranka ya daɗe, mutum ɗin banza, shi ɗin me ya isa ya ɗaure ka, kama ka ya ɗaure ka, ranka ya daɗe ba na ja da kai, amma wannan abun ba zai yiwu ba. Zaki ya ce da gaske ne? Ya ce ranka ya daɗe ba zan yi jayayya da kai ba, ina ya ɗaure ka? Aka tashi aka je gun keji, ya ce ranka ya daɗe ka fi ƙarfin mutum ya sa ka a nan wurin. Ya ce da gaske ne? Ya ce ranka ya daɗe ko za ka kwatanta mun yadda abin yake? Zaki sai ya shiga. Sai dila ya ce to kai ko da ya ka samu abin nan ƙofar take? Mutum sai ya ɗauko ƙofa sai ya sa kwaɗo sai ya kulle. Dila sai ya ce ga tafiya ta. To wayannan mutanen izala ne ya bayyana su. Ko ba haka ba ne? Allah ya ji kan Shehu Yusuf Sambo Rigacikun, ba ya mutu ba ne. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Ga haƙuri ga juriya. Ya faɗa a kasussuka na wa'azi ya ce ya ɗauki wane da wane ya shigar da shi Abuja, ya yi kaza, sun yi fatauci iri kaza kaza da kaza. Da kowa ya gane kuma sai ya dawo yana faɗa da su ɗin. To faɗa da su ba wai cin baya ba ne, ci gaba ne in Allah yadda. Amma mu abin da muke roƙon manya-manyan malamanmu su yi haƙuri, su daina tanka musu.
Wannan shi ne abin nema.
Su yi haƙuri su daina tanka musu. Ga su malam, ga yaran malaman yaransu, ga mu jikokinsu. Malam Zaidu daga Lagos ko jiya na ga yayi bayani. Da Allah ya toni asirin sai ga wannan mai kwano ko a wannan na Kano, Hotoro da yake Ghana ko? Daga Ghana yama malam kariya. Ko ba haka ba ne? Wanda duk ya saurari karatun daga can yayi magana masu kyau, ya faɗi duk abin da zai faɗa gwargwado abinsa. To dan Allah muna roƙon su malam Allah ya ba su haƙuri da juriya. Wayannan abubuwan su ci gaba da karantar da mu tauhidi da aikin da suke dare da rana ba hutu. Satin nan da kaga irin karatun da suka mana, a duba Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya je har Abuja jikinsa da nauyi, haka kuma yayi wa'azi. In yana wa'azin sai ka ɗauka ba abin wata lalura da take damunsa. Muna roƙon Allah ya kara masa lafiya. Don haka malam Allah ya saka muku da alkhairi. Su kuma wa'annan mutanen Allah ya ganar da su, Allah ya sa su gane cewa sunnan nan dai guda ɗaya ce, ba wata sunna in ba sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma shi muke koyi da shi. Kuma shi Annabi Allah ya hana shi zama da wa'anda ba irinsa ba, su tattauna kan wata lamura. In dai mushriki ne Allah ce kar ka zauna kusa da shi. Wannan nassin aya ne a cikin suratul Nisa'i akwai wannan. To muna fatan Allah ya yafe mana kurakuranmu. Mala Allah ya saka da alkhairi. Wannan laccan da kai Allah ya kara maka lafiya, kuma Ubangiji Allah ya amfanar da mu da karatun duniya da lahira. Inda na yi kuskure Allah ya yafe mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
To.
To, alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawar shi ya tara mu a wannan wuri. Gashi muka saurari darussa masu fa'idar gaske. Malam, muna muku addu'a, Ubangiji Allah da ku zo wannan hamshakin gari namu lafiya, ku karɓi darussa masu fa'idar gaske. Ubangiji Allah sa ku amfana. Ubangiji Allah ya tsare ku da tsarewar shi. Ubangiji Allah mai da ku ga iyalanku lafiya. Ubangiji Allah ya hana ku ganin baƙin ciki duniya da lahira. Yadda kuka jajirce wajen ɗa'a, Ubangiji Allah sa Allah Ubangiji ya fi mu yabawa. Gani ga mutumina Malam Jafar Mai Zuma, Allah ƙara maka albarka, Allah lankwanta maka alkhairi. Kalma ɗaya zuwa biyu kai mana addu'a, wanda insha Allah rabbi muna sanar da ɗaliban wannan makaranta da sauran abokan aiki. Insha Allah rabbi ina ga saura karatu biyu, biyu ɗaya ko rana ita yau kenan, rana ita insha Allah rabbi karatu ɗaya kenan za mu rufe. To, kamar da muka sani, mun saba duk lokacin da za mu tafi hutu mukan ɗan yi wani ƙware-ƙwaren launching don mu ga abubuwan da za su biyo baya sun daidaita. To, don Allah muna shajja'a ɗalibai a shigo, a taho cikin shiri, kyakkyawan shiri, don mu tafi hutu cikin farin ciki. Don Allah, don Allah a duba wannan abin da kyau, a yo tururuwa a zo insha Allahu rabbi. Ina sa rai malam akwai jawabai masu fa'idodi da malam zai sanar da mu insha Allahu rabbi. Muna fata Ubangiji Allah ya kai mu lafiya. Allah Ubangiji, wannan baƙi namu Allah ka tsare mana su, ka kare mana su, Allah ka mayar da su gidajen su lafiya. In ya zo za su a sanar ranar da malam insha Allah rabbi inda aka posting ɗin malam insha Allah duk zai yi jawabi. Allah ya kai mu ranar. Insha malam zai mana addu'a. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda dai aka faɗa in yi kalma biyu, to zan ɗan faɗi kalma biyu game da karatun da malam ya yi mana. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wannan ɓangaren da ya ɗauko, akwai ayan da take cikin Alkur'ani wanda ni ma nike ƙoƙari in jawo hankalinmu akan wannan ayan. Allah Maɗaukakin Sarki inda yake faɗi game da iyalanmu: "Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula." To, har zuwa ƙarshen ayan. To, wannan umarni ne Allah ya ce wa mata su zauna a cikin gidajensu. Duk mutumin da ka gan shi ya bar matan shi tana yawo, yana tuhuman da cewa Allah ba zai iya arzurta matansa ba in ya bar su a cikin gida. Saboda haka sai mu mai da hankalinmu a wayannan wuraren. Bayan haka kuma, satin da ya wuce mun yi ta'aliki a nan, sai ana kira na a waya, na faɗi wasu kalamai da cewa shi wanda suke laƙana mashi da shugaban ƙungiya, na ce shi ba ɗan Izala ba. Suna tambaya na ni ɗan me, to ni a me nike? To ni ma ina ba da amsa akan wannan, ni mamu ne na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Amma ko ina tambayan ku, ku tambaye shi, yana cewa shi shugaba ne na Izala. To Izalan da yake shugabantan assasawan wa? In shi ɗan Izala ne, ya faɗi Izalan da yake shugabantan assasawa wane a lokaci kaza, wuri kaza, ga tsarinmu. Ya faɗa hakan. Ni amsan da zan bayar kenan. To, mu karanta salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa azwajihi ummahatil mu'minin wa dhurriyyatihi kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في